Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu da wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Safiya, ba kya ji ina ta sallama? Ina abincin nawa ban gan shi ba.
Bashir, me yasa ka maida ni baiwa a cikin gidan nan? Ko ka manta cewa aure na kai?
Gaskiya ne, na san auro ki nai, amma ina so ki gaya mun mene miki kuma me nake sa ki da hanname da ke kamar baiwa.
Au, baka ma san me kai ba kenan.
Ban sani ba ni.
Ka ma manta me kai min. A tunaninka aure na kai in zo in ringa yi maka girke-girke, in ringa yi maka gadin gida? To bari in gaya maka, ina son yau a yi ta ta ƙare a cikin gidan nan. Ina so ka sake ni, ka bani takarda ta in bar gidan nan. Sabida ba zan iya zama da kai ba. Ina so in je nima in samu wani ya aure ni ya bani zuri'a. Kamar yadda kowace mace take ganin yaranta, ni ma haka nake so.
Ya salam. Haba Safiya, ya kike so ki dinga aikata aiki irin na jahilai? Ki sani cewa ni da ki aure muka yi na soyayya, ba fa na auro ki ba ne ba dan son zuciyata. Mun yi aure ni da ki, kin yarda na yarda. Kin ga ko bai kamata kina faɗin irin wannan maganar ba. Dan Allah, abin da nake so da ki, ki yi haƙuri, mu rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora mana.
Ai ni ban san kowace kaddara ba. Kawai ni abin da nake so ka bani takardata in bar maka wannan gidan naka.
A'a, to kin ga, dan Allah ki bar wannan maganar, mu ban maganar nan zuwa wani lokaci kawai shine.
Ban gane mu bar ta sai nan zuwa gaba ba. Ai ni ba abin da nake so in gaya maka sai dai in ga ka zauna a nan ka ɗauko takarda da biro ka rubuta min saki uku. Shi ne kawai nake so.
Shikenan, ki bari zuwa gobe zan yi nazari na ga me ya kamata akan wannan maganar da kika gaya min. In ya so da abin da ya kamata za a yi. Shikenan?
Gobe kuma? Wai Bashir baka gane abin da nake gaya maka ne? Ba wani gobe, ka bani takarda ta in bar gidan nan na ce maka.
A'a, wai Safiya, me yasa ke ba kya fahimtar abin da ake gaya miki?
Ba zan zauna a gidan nan ba.
Haba Safiya, me yasa ke ba A'a, ya zan yi da yarinyar nan ne? Tana zaton ban ji abin da take faɗa ba, ita da wannan ƙawar tata? Ashe daman wannan cikin ba nawa ba ne ba, da shi ta zo? To wai menene ya same ni ne? Ya aka yi idona ya rufe a kan Safiya? Ina ƙaunarta ne ya sa ba na ganin laifinta ne? A'a, to yaya zan yi yanzu? Abin da take so zan yi mata ko kuma wanda ya dace shi ya kamata na yi? Ya Allah, ka bani zuciyar da zan jure wannan matsalar. Na gaza, Allah ba zan iya ba. Ba na son faɗa wa mutane matsalar da take cikin gidana. Hello?
Bashir, kana ina?
A Abubakar, ina gida.
To ga nan zuwa zan same ka yanzu.
To shikenan, ina jiran ka, amma fa kai sauri, so nake na fita. Kai, ai ko Abubakar ya zo, gaskiya ba zan gaya masa abin da yake tsakanina ni da iyalina ba. Ha, to ai ina mamaki. Wai Safiya, kina ƴar gidan malamai amma har ki aikata wannan abu? Anya kuwa ba yarinyar nan bace take zuga ta? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin zaci a tunanin ki zan yi faɗa da ke ne? Yanzu idan na biye miki mun yi faɗa. In kin ji min ciwo ko na ji miki ciwo, waye zai kula da shi? Mijina baya nan. Ke kuma mijinki ya rasu, mahaifiyarki ta rasu.
Waye zai mana? Waye zai yi magani?
Ke da Allah kin ga, da Allah kin ga, ba na son wa'annan wa'azin naki na gaibu, kin ji ko, na gaira babu dalili. Malama, ki bari in da keki san raina. In so idan na ji miki ciwo ni na kai ki a miki magani. Bismillah.
Ko kunya ba kya ji?
Kunya me? Ni kike sa zan ji kunya? Kunyar dambe? Ba na jin kunya ta gaya miki. Ban kin yi tik in gaya miki a dambatu da ni ba wallahi.
Amma tun da damban kike so me? Ki jira ni ina zuwa.
Shikenan yanzu ke burinki ki ga cewar gidana ko zuri'ata na samu matsala sun wulaƙanta. To wallahi bari in gaya miki wani abu. Wannan abin da nake yi na kare mutuncin gidana da iyalan nawa, idan ke kina ganin ba daidai nake yi ba, ko bayan raina wata rana ke da kanki sai kin fahimci cewar akan daidai nake.
In gaya maka gaskiya, wallahi Allah sai ka fi kowa kuka, sai ka yi ladaman abin da ka yi, kuma sai ka gaya wa kowa ga halin da ake ciki, ko bayan raina ne. Me zai sa ba za ka yafe mata ba? Allah da ya halicce mu muna ɓata masa, muna masa abin da ba daidai ba kuma mu roƙi gafara ya yafe mana. To kai dan me ba za ka yafe mata ba? Ka kafe sai ka ce mutanen farko.
Kin fi kowa sanin halina a gidan nan. Saboda haka wannan ta sa ba zan bari a lalata min tsarina ba. Idan maganar tafiya da na ce ta yi, ke ma kina ganin cewar itan kike goyon baya za ki bi, kya iya tafiyarki. Wannan abu ne mai sauƙi.
Sannu.
Me ya kawo ku gidan nan?
Abba,
Me ya kawo ku?
zuwa muka yi mu ƙara baka haƙuri. Dan girman Allah daɗi, ba dan mu ba, kai haƙuri. Ka duba ka gani, za ta iya shiga wata rayuwa mara kyau idan ta bar gidan nan. Ina za ta je?
Ina ruwanka da inda za ta shiga? Duk inda ma za ta shiga ta tafi mana. Ba dai ta bar gidan ba? Ai ni gidan ne ba na son zamanta a gidan.
Amma daɗi, abin da nake so ka gane, ya kamata ka yi nazari, ka zurfafa tunani kamun ka yanke wannan hukuncin. Ba fa yanda za ka yi ka cire ta daga matsayin 'yarka. Haka ni ma ba zan cire ta daga matsayin 'yan uwata ba. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri, dan Allah ka ƙyale ta. In ta tafi ta je ta shiga wata rayuwa mara kyau, yanzu ya za mu kenan daɗi?
Ka fita daga wannan harkar. In ka ci gaba da min wannan maganar, ka ƙi yarda da abin da na gaya ma, to duk abin da ya faru da kai, kai ka jawo kanka. Kar ku bar gidan. Ka zauna. Bari ina zuwa.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce.
A na san dai ba haka ka faɗa min ɗazu da safe ba. Kuma ta yaya za a yi yanzu ka dawo kuma ka ce min haka ne, kuma alhali ba haka aka yi maganan nan ba?
Kaga Malam Habu, dakata. Wai waye ya gaya maka maganan nan? Ba ni ba ne na gaya maka?
Kai ne mana.
To alhamdulillah. Na ce maka komai ya wuce, komai ya zo ƙarshe, mun sasanta kanmu. Shikenan sai kuma me? Ko kana son wani abun ne kuma?
A'a, ba komai.
To ka gani?
Kawai bari yanzu ni zan tafi shago. Idan ya so in ka ƙaraso kasuwa kawai sai mu ƙarasa maganganu.
Ba damuwa, ni ma yanzu kawai shiga zan yi ciki, akwai ɗan abubuwan da zan yi in ya so yanzu ni ma zan fito ɗin ba tare da daɗewa ba.
Ba matsala, sai ka zo.
Shikenan sai na zo ɗin.
Ban ci amana ba, idan kika ci tawa ban yafe ba. An zo za a ci mana amana, Allah ba zai bar ki ba.
An ta canza min tasha.
Eh? Hey, lalle duniya ta zo ƙarshe. Ba shakka a canja miki tasha. A canja miki tasha. Nan gidan tsohon ki ne aka gaya miki? Ba ki da gadon sa. Don haka baki isa in canza miki tasha ba. Munafuka. Kike wani dungui dungu an canza miki tasha. An ga canza miki tasha. Munafuka. Ko gadon mu aka yo uku, an yo gadon munafurcin uwa, an yo gadon tsohuwa, an yo gadon iya tsohuwa.
Ko kuma ta gado a halin ubanta ba? Saboda shine mai magana kala-kala.
Ke Bilkisu, baki isa ba wallahi ki zo ki ci mana mutunci, kin ji ko? Wace ce ke? Me aka yi aka yi ki? Bari ki ji in gaya miki, idan har baki iya bakin ki ba Bilkisu, za ki ga lalata a cikin yadda daga ke har yadda dakan kukan nan, dakan daka, shi kan daka, tankaɗan bakin gado da kika kawo mana a matsayin ƙya.
Ai ba ni kaɗai na haifi yadda kan kuka ba, har da wadda ta tafi lahira. Ai ba zan raga miki ba. An gaya miki zan ji tsoron ki ne? Ki zo har cikin gidana? Yaya ki ya min keki mini akan me?
Kaga shagiya mai kashi ɗaya?
Idan kin ci bilis Allah ya tsina, wallahi ba zan yadda ba, sai na ɗau mataki.
Kada Allah isa ke duk matakin da kika zaki ɗauka ki ɗauka daidai nake da ke.
Wallahi wallahi
Zo cikin gida na ki takura mana akan me? Je ciki. Wani irin masifa ne.
Safiya, a da ban san ki ba, amma a yanzu na san ki, na san komai a kanki. Ina son ki Safiya, amma waɗannan halayen naki gaskiya ba zan iya jure su ba.
Na yarda duk abin da ka faɗa, amma ina so ka sani idan baka sake ni ba, zan saka cikin bala'i. Bala'in da zai kai ka cikin hallaka. Na san baka sani ba. Da ka sani, da ka yarda da cewa zan iya yin komai.
Safiya kenan, a da ban san ki ba, amma a yanzu na san ki. Da ba na zargin ki da komai, amma yanzu Safiya na zarge ki kuma na tabbatar da zargin da nake yi miki. Kin ga kuwa ko don wannan zargin da nake miki, ai dole ne na sake ki. Amma ina so ki sani cewa zan gaya wa mahaifanki, zan gaya musu duk abin da na ji da kunne na game da wannan magana da kuke ke da ƙawarki.
Ka yi kuskure Bashir. Zan yi duk yadda zan yi. Maganarka ba za ta yi tasiri ba.
Safiya kenan, da hakan zai iya faruwa, amma da ban ji abin da kuke tattaunawa ke da ƙawarki ba. Duk abin da kuke faɗa ina ji yana kunne na. Saboda haka ko me yake san cewa na sani, kuma ko menene zan iya kawo hujjoji ƙwarara akan abin da na ji. Saboda haka abin da nake so da ke ba dai tafiya ba, to yanzu ma za ki iya tafiya ki a duk lokacin da kika buƙata, amma ki sani cewa akwai hujjoji ƙwarara.
Ba inda zaki. Muna nan cikin gidan. Ba inda za mu. Shi mutum ne sai ka ce wani fir'auna, ai ta masa magana ana ta roƙon shi ya ƙi ji.
Umma, ba na son saka ku a cikin wannan maganar. In ba haka ba Abba zai kore mu gaba ɗaya. Ku bari ni ya kore ni. Ina ganin hakan zai fi.
Ba fa inda za ki je. Ai ta ba Abba haƙuri, ai ta ba Abba haƙuri, amma ya kasa haƙura. Mu fa 'ya'yansa ne. To mu muna nan ba inda za mu je, nan ne gidan ubanmu. In fa aka matsa Umma wallahi sai in ce kowa ya tafi gidan ubansa. Don haka muna nan.
Gaskiya. Gaskiya. A'a, in gwacin abinki.
Kenan yaya, na gode.
Kar ki damu.
Kwan ta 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 ta.
Yau ga tanan ku tafi da ita. Ina nan zuwa illa bai.
Ke dakata.
Wurin isha ko magarba na zo.
Ke dakata, ke za ki gaya mana abin da za mu yi? Me ya faru?
Ke malama, ba kuka zaki ba, buɗe bakinki zaki yi ki yi magana mu san me muke ciki.
Munafurci! Munafurci ne aka ɗan ku gani munafurci ne a baran ke daɗe. Ku tsaya kuna tona tuhumar ta wai me za ta gaya muku, ba ta da abin cewa wallahi. Wannan munafukar matar ta ɗauko wuƙa za ta kashe ni, wai za ta gaba ni da ɗan gidan ɗan uwana. A ba ina wallahi ba zan yadda ba.
Ke, idan kika sake magana a nan to wallahi da ke za mu tafi. Hajiya, me ya faru?
Ƙanwar mijina ce. Mun ɗan samu rigima ne. Shi ne ta ce za ta je ta kira min 'yan sanda su tafi da ni.
To bari ki ji in gaya miki, ba ke muke ma aiki ba, mu gwamnati muke wa aiki. Kina ji na? Kuma mu ba 'yan iskan 'yan sanda ba ne da a zo a kawo mana kuɗin cin hanci mu karfa kuma mu zalunci wanda bai yi laifi ba. Idan kika sake zuwa station namu kawo ƙara, wallahi tallahi sai mun hukunta ki.
Wallahi wannan rashin adalci ne.
Jummai, ku ce mu tafi.
Wallahi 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 wurin CP zan kai. Wallahi na ɗaukar ƙara. Wallahi suna ɗaukar ƙara. Wallahi suna ɗaukar ƙara. In wani to tukui tukui da kuka man doya. Ke munafukan Allah ta'ala wallahi ba ki isa ba. Bar ganin wayannan sun kasa komai. Na rantse da girman salati ni da ke a gidan nan. Mafashi. Bismillah. In kin isa ki fito ki dawo nan mi abin da za yi da ke. Ki dawo. Ki zo. Ki zo. Wa yake tsoron ki? Bismillah zo. Zo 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 zo. Kina ina? To. Ki zo mana.
Kin ji kunya wallahi.
Ki zo.
A rigima kike so mu yi da ke?
Ki eh wallahi.
Bismillah.
Bashir, na san lagonka, na san duk abin da zan maka ba ka iya rabuwa da ni ba. Bashir, a taɓin hannuna kake rayuwarka.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Umma, ya fa kamata Abba ya ƙyale yarinyar nan a cikin gidan nan. Ina yake so ya saka kanta? Ba inda za ta, tana cikin gidan nan wallahi.
Idan kuma ba a janye ba fa? Mubarak, na gaya ma ka fita daga maganan nan. In ba kai ma so kake in tsane ka ba kamar yadda na tsane ta.
Abba, magana gaskiya ya kamata ka ƙyale yarinyar nan a cikin gidan nan. Yarinyar nan fa mace ce. Ita ba namiji ba ne iri na barantana zan jura gwagwarmaya. Gaskiya ba inda za ta je Abba, maganar gaskiya kenan.
Mubarak, ina daɗe ma ka shedi ka fita daga maganar yarinyar nan.
Abba, idan ban shiga maganar yarinyar nan ba maganar wa zan shiga? Ni ne fa yayanta, shaƙiƙinta ne.
To na ce ni dai ba zan zauna da ita da wannan yarinyar a gidan nan ba.
Dan Allah Abba, mu da za ka tafi guest house ɗinka tunda kana da gidaje da yawa, ka je can ka tare mu ka ban mu da ni da ummata da ƙanwata mu zauna lafiya. Zan kula da su wallahi. Duk abin da namiji yake yi wa ƴan uwansa zan musu. Mata ne fa.
Ni kake gaya wannan maganar? In bar gidana in tafi guest house? Wurin saukar baki?
Dan Allah ka yi haƙuri, Alhaji.
Yi min shiru!
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Masoyina, ashe za ka iya sakina, ashe za ka iya rayuwa ba tare da ni ba. Ashe duk alkawarin da kai min kenan ƙarya ne?
Baby na, wallahi ba da ke nake ba, kin ga ki kwantar da hankalinki. Ta ya zan iya rabuwa da ke? Ba da ke nake ba, kin ji ko?
Ni ma na yi mamaki da za ka ce za ka iya rabuwa da ni.
Haba baby na, ta ya zan iya rabuwa da ke? Yanda nake son ki, nake ƙaunar ki, ai ba zan iya rabuwa da ke ba. Kin ga, ni da ki mutuwa ce kawai za ta raba mu.
Dan Allah baby.
Da gaske mana.
Haba, baby. Baby lafiya. Kaga, ni da kai ba wanda ya isa ya raba mu, muna tare da kai har ƙarshen rayuwarmu. Don Allah ka daina kuka baby. Wannan Safiyar taka ce gaba ɗayanta har abada. Amma ina so ka faɗa min don Allah, me ka ji ina faɗa ni da ƙawata? Me ka ji muna faɗa ni da ƙawata?
Na ji abin da kuke faɗa mana ke da yarinyar nan, amma ban yadda da abin da kunne na ya jiye min ba, amma na fi son baby na ki faɗa min baki da baki.
Ai ban gane ba, ina so ka fahimtar da ni me ka ji ne. Takan yi wa wani magana ka ji ni da ƙawata muke yi, ba ma yadda kake tunani ba ne. Ina so ka faɗa min in warware maka zare da abawa.
Na ji kin ce cikin da ya zube ba nawa ba ne ba, saboda kina ƙyamarsa shi yasa kika zubar da shi daga cikinki? Shi ne mana iya abin da na ji kenan, kuma muryarki ita na ji ta faɗa haka. Kin san dai na san muryarki ko?
Gaskiya ba haka na faɗa ba. Maganar wata ƙawarmu muke yi da ta zubar da ciki. Ba maganar ka muke yi ba gaskiya.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Haba bibi na, da wasa nake. Na san ba haka kika faɗa ba. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ni ma kuskure ne yasa na ji. Kin ga bai kamata a ce ma na ji ba. In ma na ji bai kamata a ce na sanar da ke ba. Wannan ma kuskure ne. Kin ji? Ki kwantar fa da hankalinki.
Ai dama na faɗa maka laɓe kake mu. In ban da lalacewa ma, namiji ne wai yake laɓe. Wallahi ka ji kunya.
Haba bebi na, wani irin laɓe? Ni zan miki laɓe? Me zai sa ni in yi laɓe? Wallahi ni ba laɓa ne ba. Na shigo ne kawai ina buɗe ƙofa sai na ji abin da kuke faɗa.
To shine, amma na ina yaya zan in miki laɓe?
Wallahi ba wani nan. Dama ni zargi na kake yi. Ni ban sani ba. To idan ma baka sani ba, zargi da aure haramun ne. Wataƙila ma auren namu ya lalace baka sani ba.
Kinga, ba na zargin ki. Ta yaya zan zargi matar aure na kuma in zarge ta? Wallahi ba na wani zargin ki. Ki kwantar da hankalinki. Ya zan in zarge ki?
Bashir, dan Allah idan na nemi wani abu a wajenka, za ka yi min?
Kinga, ki faɗi ko menene, na miki alƙawarin zan miki in dai ba mutuwa ba ce, domin kin fi ƙarfin komai a gurina. Kin ji?
Dan Allah Bashir, ina so ka manta da duk wannan abubuwan, kuma daga yau ka yi min alkawari ba za ka sake tado maganan nan ba.
Kinga, kwantar da hankalinki. Wallahi na yi miki alƙawari ba zan ƙara ta da wannan maganar ba insha Allah har abada, har ke har gaban abada ma.
Yanzu faɗa min me kake so ka ci. Na san kana jin yunwa mijina.
Kinga, wallahi a ƙoshe nake. Ai wannan maganar da na ji taki, ita na ji gabaki ɗaya na ji ni na ƙoshe ma, ni ba na jin wata yunwa. Kin ji ko?
Duk na ji, amma na san cewa dole kana buƙatar abinci saboda ni na san kana jin yunwa.
Ai tun da na gaya miki wannan maganar kawai ita ce.
Na shiga uku Zainab, ashe ba ni kaɗai nake da shi ba, ke ma kina da shi.
An ce ana samun magani, amma kuma ana shan wahala kafin a warke don har yana hana haihuwa.
Na shiga uku, kina nufin ba zan ga ɗana ba? Na bani na lalace kenan.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun